Wato akwai wani masallaci kusan shekaru 20 kenan baya, kusan shekaru 20, 2005, na yi sallah a masallacin tsawon shekara guda, ba wai a matsayina na liman ba, a matsayina na mamu wanda nake bin sallah. A nan nake sallar Juma'a. To kafin na zo shine dai liman a masallacin, ya kai kusan shekara 20. Kaga baya, in dai har yanzu yana limanci, ya kai kusan shekara 40 kenan yana limanci a nan masallacin. Da shi kaɗai yake limancinsa, shi kaɗai yake zuwa ya zo ya mutane sallah duk sati, shi yake zuwa ba tare da an yi la'akari da rashin lafiya ko kaza ba, sai ɗan abin da ake bashi a ƙarshen wata. To ana nan wata rana sai Ubangiji ya bashi arziki, ya sai mashin. Ya sai mashin, wannan bai tayar musu da hankali ba. Ya sai mashin, ya fara zuwa masallacin Juma'a akan mashin, yana zuwa yana musu limanci. Cikin ikon Allah wata rana ya taho zai zo masallaci ya musu sallah, kuma ga ruwan sama, sai mashin ɗinsa ya mutu. To dama ashe wai akwai wani ɗan siyasa da yake zuwa ya sallah a wannan masallaci. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير الخلق أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Takaitaccen nasiha da jan hankali zuwa ga 'yan uwana matasa masu tasowa waɗanda suke sha'awar su ga cewa sun rayu a harka ta da'awa da kira da karantar da mutane da kuma shiryar da mutane zuwa ga tafarkin addinin Musulunci. Ko shakka babu wannan hanya ce mai ɗumbin alkhairi, domin Ubangiji yana cewa: "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah." Wane ne fi kyakkyawan zance sama da wanda ya kira mutane zuwa ga addinin Allah, wa amila salihan, kuma ya aikata ayyuka nagari? Wannan yana daga cikin daraja da ɗan adam zai samu ya tsinci kansa a harkar da'awa. To amma kuma yana da kyau mutum ya san irin ƙalubale da ke tattare da wannan harka. Musamman a wannan zamani namu akwai ƙalubale masu tarin yawa, wanda da ni da kai sai mun tsaya mun yi taka tsantsan. Da farko za ka samu su da dama 'yan uwa suna son a ce yau suna da masallacinsu da za su riƙa karantarwa suna limanci. Wannan wani abu ne mai kyau. To amma kuma ba su da ƙarfin da za su iya gina wa kansu masallaci. Don haka jira suke wani mai kuɗi ya zo ya gina gida a unguwarsu ko ya gina masallaci a unguwarsu. Da haka sai kira su ya zo ya ce to ga masallaci nan ya gina, su zo su fara limanci kuma su fara ta'alim, su fara karantarwa. To galibi irin waɗannan masu kuɗi, ba duka ba, amma galibi ire-iren su za ka ga bayan sun gina masallacin kuma sun kira ka, to so suke su ɗauke ka su saka a cikin aljihunsu, ma'ana sai yadda suka yi da kai. Abin da suka ga dama shi za a yi, abin da ba su ga dama ba, ba za a aiwatar ba. Akwai wani ɗan uwa wanda muke tare da shi yake bani labari cewa wani mai kuɗi ya gina masallaci, kuma masallacin ya zamanto babba, wato masallaci mai kyau. Sai aka kira shi ya zo yana karantarwa a masallacin. Ba shi aka ba masallacin ba, amma dai yana ɗaya daga cikin malamai da aka ɗauko su suke karantarwa a wannan masallacin. To sai ya fahimci akwai wata ɗabi'a. Ɗabi'ar shi ne, shi mai masallacin da ya gina masallacin kenan ba zai zo a yi karatu tare da shi ba. Ba zai zo ya zauna ya ji karatu ba, yana gida. Idan kuka zo kuna karatu bayan sallar magariba, to fa duk lokacin da ya fito daga gida ya sa kafa ya shigo masallaci, to fa karatu ya ƙare. Dole ne ku dakatar da karatu, a kira sallah, a yi sallar isha'i, ya koma gida abinsa. Sawa'un kun zo gabar da ya kamata ku tsaya ko ba ku zo gabar da ya kamata ku tsaya ba. Fitowarsa kawai yana nuna cewa dole a gimtse karatu, a yi subhanakallahumma bihamdik tunda Alhaji ya shigo, a kira sallah, a tada sallah. Har ma idan ya sa kafa ya shigo masallaci aka ƙara wasu mintoci kamar minti 10 ko minti 15, ana so a kai ga gaba a tsaya, to fa Alhaji zai sa takalminsa ya fice daga masallacin. Wannan yana nuni cewa gobe ba za ka ƙara zuwa karantarwa a masallacin ba, domin zai kira wanda ya danƙa wa masallacin, ɗan uwanku wannan ustazun da aka bashi masallacin, zai faɗa masa cewa malamin da ya karatu jiya a dakatar da shi daga karantarwa a masallacin nan. Da haka sai dai a kawo maka sako a ce maka wane, eh, da Allah a yi haƙuri, wallahi an nan samu matsala ne, ka san shi Alhaji, ka san su masu kuɗin nan sai a hankali, a yi haƙuri da Allah, wataƙila nan gaba in an fahimci juna insha Allahu zan neme ka, shikenan. Saboda me? Maslahar shi alhajin. Wasu lokuta kuma matsalolin da suke faruwa daga masallatanmu daga kwamiti ne. Waɗannan mutane da ake kiransu, wanda aka kawo su masallaci su taimaka wa masallaci, aka auna su da shekarunsu, aka auna su da ƙwarewarsu, wasu kuma aka auna su ma da kuɗinsu. Da haka shi yasa ake kiransu su zo zamanto kwamiti na masallaci. To farko wanda za su fara faɗa da shi shine liman, kuma za su fara faɗa da shi ne idan suka ga cewa baya bin ra'ayinsu, baya sauka ya sauka akan ra'ayinsu, sannan kuma suka fahimci ba za su iya juya shi yadda suke so ba, kuma suka fahimci yana da karatu, al'umma sun fara fahimtar karatunsa, al'umma suna zama wajen karatunsa suna fahimta, ana cika domin sauraron karatunsa. To a lokacin idan suka ga Wato baya irin musu ladabi, baya irin girmama su, idan ya zo gaishe su baya sunkuyawa. To daga lokacin za su fara ƙirƙiro matsaloli su ɗora masa. Ai kaza yana da girman kai, baya jin maganar mutane, baya ɗaukan shawara, kaza da haka za su yi ta jifan ka. To za ka fara samun matsala da su. Saboda su tunaninsu za ka ƙwace al'ummar cikin unguwa, za a dawo al'umma suna jin maganarka. Daga nan kuma sai su fara tunani za ka ƙwace masallaci. Saboda haka sai su fara ƙirƙiro matsaloli nan da can, nan da can. Kana zaune kana limanci, kana ƙoƙarin ba su tarbiyya, kana karantar da su shari'a, Alƙur'ani, hadisi, to su kuma suna nan a can gefe. Wataƙila ma lokacin da kake karatun su ba sa zama, ba za su zauna su saurari karatunka ba, don suna jin cewa masallacin su ne. A waje za su zauna a harabar masallaci su yi ta hira, su yi ta hira, ba za su saurare ka ba. Amma tare da haka za su yi ta maka bita da kulle har sai sun tabbatar cewa sun kore ka daga masallacin, saboda sun fahimci cewa ba za su juya ka yadda suke so ba. Daga cikin abubuwan kuma da suke haddasa matsaloli a masallatanmu cikin unguwanninmu shine harka ta kuɗi. Duk lokacin da kuɗi zai gitta, kuɗi zai shiga tsakanin kwamiti da liman, ko kuɗi ya shiga tsakaninsu, to fa sai an ji tsakaninsu, ko ba daɗe ko ba jima sai an ji tsakaninsu. Da haka a matsayinka na liman ka yi ƙoƙari ka kawar da kai kan duk abin da ake samu a masallaci na taimako. Kar ka zo ka samu ma'aji ka ce a taimaka maka da kuɗi. Kar ka zo ka samu ma'aji ka ce kana buƙatan a ranta ma da kuɗi kafin a yi albashi. Da galibi, galibi wannan ma'ajin da kake tunanin kuna da fahimta da shi, za ku zo ku samu saɓani da shi. Kuna samun saɓani da shi, farkon abin da zai fito wa mutane shine zai nuna musu cewa ai kai ba mutumin kirki ba ne, ka sha zuwa wajensa, wato ka zo ka lallaɓe shi, ya taimaka maka da kuɗi daga cikin kuɗin kwamiti. Don haka daga nan mutuncinka ya zube, kuma dama tun can bai kamata ka yi haka ba. Sannan daga cikin abin da ke jawo saɓani a masallatanmu a cikin unguwanni, babban abin da ke jawo wannan saɓani wato shine makaranta. Makaranta, wannan shine babban gaba. Daga lokacin da aka gina makaranta kusa da masallaci, kuma aka alaƙanta makarantar da masallacin, kuma kai a matsayinka na limamin masallaci kai ne kuma mai riƙe da makaranta, kuma 'ya'yansu ne suke zuwa makarantar, to fa akwai babban matsala. Tabbas akwai babban matsala. Saboda abin da za su fara tunani shine, mu ya za a ce idan ƙwai ya mutu mu za a yi wa magana, idan inji ya lalace mu za a yi wa magana, idan kaza ya lalace ana buƙatar gyaran kaza, za a sai kafet, za a sake fenti a masallaci, me yasa mu ake tuntuɓa? Ga liman nan ya riƙe maƙogwaron lalitar makaranta, me yasa baya kawo wani abu ya taimaka wa kwamitin masallaci wajen gudanar da masallaci? To wannan shine abin da zai fara shiga tsakaninku da su na tuhuma. Ko kuma a fara lissafin yaran da suke zuwa makarantar, adadin ɗalibai. Ai adadin ɗaliban sun kai 100 kaza, adadin ɗaliban sun kai 1000 ma kaza. To daga nan za a fara lissafi nawa ake biya ne. Ai ana biyan naira 1,000, ana biyan naira 2,000, ana da kimanin yara 600. Kaga ashe ana samun kusan 600,000 kenan. Da haka to shi liman me yake yi da kuɗin? To wannan zargi sai ya shiga. To idan wannan zargi ya shiga, to fa ka tabbatar, ka tabbatar sai sun amayar da abin da ke cikin zuciyarsu. Wallahi tallahi sai kun zo kun samu saɓani da su, ka rubuta ka ajiye. Za ku zo ku samu saɓani da su. Suna ganin za ka yi kuɗi, suna ganin za ka zamanto wani abu, suna ganin za ka ɗaukaka, suna ganin wato ka kwashe jama'ar unguwa da karantarwa, sannan kuma ka kwashe kuɗin makaranta, ka yi kaza, ka yi kaza. To daga lokacin za ku zo ku samu matsala da su. Su waɗannan da ake kiransu 'yan kwamiti. Da wani yana daga cikin abin da ke haddasa matsala tsakanin kwamiti da kuma masallaci da kuma limamai na masallaci. Wani lokaci kuma ba ma matsala ce ta wato ta maganar kuɗi ba, kawai canji ne na rayuwa. A wajen sana'ar ka Ubangiji ya baka buɗi, ya buɗa maka, ka ɗan ɗinka shadda mai kyau, ka canza abin hawa ko ka ƙara aure. To daga nan fa sai a yi tunanin cewa wannan makarantar da kake riƙe da ita ko wannan limancin ya tara ma jama'a don ana kawo maka kuɗi ko ana kawo maka zakka. Za ka sai a fara samun matsala da kai. Wato akwai wani masallaci kusan shekaru 20 kenan baya, kusan shekaru 20, 2005, na yi sallah a masallacin tsawon shekara guda, ba wai a matsayina na liman ba, a matsayina na mamu wanda nake bin sallah. A nan nake sallar Juma'a. To kafin na zo shine dai liman a masallacin, ya kai kusan shekara 20, kaga baya, in dai har yanzu yana limanci, ya kai kusan shekara 40 kenan yana limanci a nan masallacin. Da shi kaɗai yake limancinsa, shi kaɗai yake zuwa ya zo ya mutane sallah, duk sati shi yake zuwa, ba tare da an yi la'akari da rashin lafiya ko kaza ba, sai ɗan abin da ake bashi a ƙarshen wata. To ana nan wata rana sai Ubangiji ya bashi arziki ya sai mashin. Ya sai mashin, wannan bai tayar musu da hankali ba. Ya sai mashin ya fara zuwa masallacin Juma'a akan mashin, yana zuwa yana musu limanci.
Cikin ikon Allah, wata rana ya taho zai zo masallaci ya musu sallah, kuma ga ruwan sama, sai mashin ɗinsa ya mutu. To dama ashe wai akwai wani ɗan siyasa da yake zuwa ya yi sallah a wannan masallacin nashi. Wannan ɗan siyasan ya zo shigewa sai ya hango liman. Cikin mamaki sai cire direban sa ya tsaya, wannan ai kamar liman. Sai aka ce masa ai shine ranka ya daɗe. Ya kira liman ya matso kusa ya ce, liman ya haka, dama ba a mota kake zuwa ba? Ya ce ina ranka ya daɗe, ai mashin ne da ni, kuma kaga ga mashin ɗin ma ya bani matsala, kuma ga lokaci yana ta tafiya. Sai shi ɗan siyasa ya ce to ka samu wani waje ka aje mashin ɗin sai mu ƙarasa da kai. Sai ya samu wani waje ya faka mashin ɗin, ya ba su suka aje masa. Ya zo ya shiga mota, a cikin mota sai yake cewa ai ni na zata ma liman kana da mota. Ya ce a wallahi bani da mota. Sai ya ce a bai kamata ba a ce kana liman guda kana jagorantar al'umma sha'anin addinin su kuma ya zamanto baka da abin hawa ko da motar nan ta zamani. Ya ce to za a duba a gani. Bayan ɗan wani lokaci sai wannan ɗan siyasan ya sai dan ƙarerriyar mota, sai ya aika wa liman da takarda da komai. Liman ya yi godiya. Sai ga 'yan kwamitin masallaci suka kira mitin na gaggawa, liman ya zo. Liman ya zo suka miƙa wa liman hannu cewa ba mu makullin mota da takardar mota, ai an baka ne albarkacin wannan masallaci, saboda haka ba kai kaɗai kake kula da al'amuran masallaci ba, kamata ya ka kawo a je a sayar a ɗan raba kuɗin, kowa ya ɗan samu da ya sa a cikin aljihunsa. Shi kuma ya ce musu to in dai dan ya bada wannan motar ne ya yarda daga yau ya rubuta takarda ya daina limanci. Haka ya faɗa musu, in dai dan ya bada wannan motar ne ya yarda ya daina limanci daga yau, a nema wani ya zo ya ci gaba da limanci. Shekara ta nawa ina limanci a nan, ba wanda ya damu da rayuwata, ba wanda ya damu da yanayin da tazarar tafiya da nake ci na zo na baku sallah. Yau na samu Allah ya taimaka min wani ya bani mota kuma sai ya zamanto. Suka ce masa to shikenan kai haƙuri, domin idan suka kore shi, shi dan siyasa zai samu labari kuma al'umma za su samu labari. Sai suka ƙyale shi, amma sai aka ɗauko na'ibai guda biyu aka yi masa. Ya ce ba komai, saboda dukkan abin da aka samu nan gaba kaga ba zai riƙe shi kaɗai ba. Sai da ma ya sa hannu cewa ko me aka samu nan gaba ya yarda cewa za a raba da shi da na'ibansa guda biyu da kuma 'yan kwamiti, ya sa hannu. Mota dai ta tabbata tashi. Da wannan yana daga cikin matsalolin da suka addabi al'ummarmu, suka sa wato ana ta samun matsaloli a makarantu islamiyyu. Duk masallaci, yawanci masallaci da ka sani wallahi akwai wannan matsala. Yawanci akwai matsala, akwai saɓani mai ƙarfi tsakanin ɓangaren wato kwamiti da kuma ɓangaren limamai. Akwai wannan saɓanin, kowa so yake a bashi dama. Shi liman zai iya tafikar da masallaci kuma za a iya samun nasara ko da shi kaɗai ne yake jagorantar masallaci, za a iya samun nasara. To su kuma waɗannan 'yan kwamitin ba za su yi aikin da liman yake ba. Wataƙila limamin nan shi yake karantarwa a masallaci, shi yake karantar da ɗalibai, ya karantar a islamiyya, ba za su iya ba. Dauci ya sadaukar da lokacinsa, amma tare da haka ana masa ƙyashi a ga ya samu wani abu na ci gaba a rayuwa, sai dai ya ƙare a limanci, a talauci, cikin buƙata, kullum ya zamanto kaskantacce, wulaƙantacce a tsakaninsu. Kuɗin gidan haya ya rasa ya za yi, ciyar da iyalinsa ya rasa ya zai yi, tare da haka kuma shine yake zuwa ya ba su limanci. Haka wannan shine wallahi galibi abin da ke faruwa a cikin al'umma mu. In ka ji ana samun matsala, to wallahi matsala ce ta kuɗi, ko matsala ce ta an fahimci liman da ya samu ɗaukaka yana canji, yana samun mota, ko ya samu wani canjin abin hawa, ko ya samu ya ƙara aure ko kaza, shikenan sai a sako shi a gaba. Ni yanzu haka na san masallatai da yanzu haka ana kotu tsakanin kwamiti da shugabannin masallaci na limanci kenan. Yanzu haka ana kotu, wallahi na san wannan. In ka bi ta ɓarawo ka bi ta mabi sawo, haka su ma limaman, mutum ne za a kira shi a bashi limanci kawai sai ya yi ƙoƙari ya ce zai mayar da masallacin a matsayin kamar wani mallakinsa wanda idan ya mutu 'ya'yansa za su gada. To kaga ya za a yi 'yan kwamiti su kuma su zura ido? Da za ka tafi da abin, ka yi yadda Allah ya ce ka yi, ka yi adalci. To amma wani sai ka ga ya wuce gona da iri, yana ƙoƙarin ya mayar da abin da aka samar domin al'umma ya zamanto tashi ta ƙashin kansa. Ba za a hana ka ba, ka ci ka sha ka rufa wa kanka asiri a wajen, ka ci ka sha. Amma ƙoƙarin ka mayar da ginin ya zamanto gininka ta yadda in ka mutu ‘ya'yanka za su gaji masallaci, za su gaji makaranta, to wannan kaga ba adalci ba ne. Duk limamin da ya wannan ba shi ya gina masallaci ba, ba takardun masallaci aka bashi ba, ba a danka masa masallaci halak malak ba, kiransa aka yi ya zo ya ba da gudunmawa cikin al'umma, sai ya fara ƙoƙarin ya mayar da masallaci nashi kamar gadon sa. To wannan kaga wannan ba daidai ba ne, ba zai ba a ce 'yan kwamiti su kuma a irin wannan lokaci su zura maka idanu. Za su iya ɗaukar mataki da ya kamata su ɗauka domin abin al'umma ya tabbata ga al'umma. Allah ka tsare mana mutuncinmu. Allah Ubangiji ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.